Hakika idan ɗan adam ya bibiyi tsarin rayuwa ta bil'adama, zai fahimci cewa mugunta ta yi katutu a cikin zukatan bil'adama a tsakankaninsu da junansu. Kai ka ce ɗan adam baya jin cewa wani ɗan adam ɗin irinsa yana jin damuwa da baƙin ciki idan an ci mutuncinsa. Kai ka ce wani ɗan adam ɗin bai san cewa akwai raɗaɗi idan an caka maka ko an yanka ka ba, ko in an harbe ka. Wani baya jin cewa idan an taɓa dukiyarka akwai tsananin damuwa da ƙunci na rai. Wannan shi yasa waɗannan abubuwa guda biyar da malam ya ambata na makasidu shari'a, mutane a tsakankaninsu saboda mugunta suke tozarta su a tsakanin junansu. Wanda duk ya san muhimmancin dukiya ba zai yi mugunta akan dukiyar wani ba. Wanda duk ya san daɗin rai ba zai yi ta'addanci akan ran wani ba. Wanda kuma duk ya san muhimmancin mutunci ba zai yi mugunta don ya ci mutuncin wani ko ya tozarta shi ba. Amma ɗan adam, saboda shaiɗan ya ɗauki zuciyarsa ya cusa a gangan jikin waɗansu mutane, sai sa akwai waɗansu mutane da za ka gansu a zahiri ɗan adam ne, amma zuciyarsu ba irin ta bil adama ba ce, zuciyarsu irin ta shaiɗan ne. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Huzaifa, ya ce za a samu waɗansu mutane, thumma yaqumu rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani ins. Ya ce za a kai lokacin da za ka ga waɗansu mutane zukatansu zuciyar shaiɗan ne, amma a cikin gangan jikin ɗan adam. Muna da irin waɗannan mutane suna kewaye da mu. Wallahi zukatansu yadda ka ga samfurin zuciyar da ke cikin gangan jikin shaiɗan, kamar yadda za a iya ɗaukar injin Pijo a ɗora wa Honda, ko a iya ɗaukar injin babur a ɗora wa keke NAPEP, to kamar haka ne aka ɗauko zuciyar shaiɗan sai aka sa a gangan jikin ɗan adam. Kana tsammani yaya haɗarin wannan mutum yake a cikin rayuwarku? Idan akwai irin wannan mutum, gangan jikinsa irin naka ne, amma zuciyarsa irin ta shaiɗan ne, sai aka haife ku a gida ɗaya, ya kake ji familin ku zai zama? Idan mace ka ɗauke ta ‘yarka ka aurar da ita ga mutum zuciyarsa irin ta shaiɗan ne, yaya kake tsammani za a ƙare a auren? Idan kuma kai ne ka je ka auro irin wannan matar mai gangan jiki irin na ɗan adam, amma zuciyar ta shaiɗan ne, yaya kake ji auratayyar za ta zama? To idan aka haura sama, idan ya zama shugabanku a gari ko a ƙasa, ko masu gudanar da al'amuranku na duniya a siyasance, a harkar duniya, zukatan shaiɗan ne da su, kuma suna mulkar ku, ku 'yan adam masu zuciyar ɗan adam, kana tsammani za a samu alheri a cikinku? To haka al'amarin yake a matakai na ɗan adam tun daga ƙasa, daga grassroots level na family, tun daga miji da mata, zuwa idan an yi family uwa da uba da 'ya'ya, zuwa a tsakiya 'yan uwa da makota da abokai, zuwa a sama shugabanni. Wallahi akwai mutane masu zuciya ta shaidanu, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za mu yi da irin waɗannan mutane? Wata muguntar idan ɗan adam ya yi, gafata malam, inda ba don wannan hadisi ba, wallahi zaka iya ƙaryata waƙi, zaka iya cewa shin da gaske ɗan adam zai iya haka wa ɗan adam? Amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani ins, zuciyar ta shaiɗan ne, Shi yasa zai iya dukkan abin da ƙwaƙwalwarka ma ba za ta iya sawwara yaushe ɗan adam zai yi wa ɗan adam wannan ba. Yanzu wannan labarin da malam kake bayarwa akan abin da kidnappers suke yi wa mutane, idan mutum yana ba da labarin an yi masa haka, duk yadda ya kai ga gaskiya sai ka rinka jin kamar anya zai yiwu ai wa ɗan adam haka, kuma wanda ya masa ɗan adam ɗan uwansa. To amma in ka lura da wannan hadisi sai ka zauna lafiya. Ashe akwai mutanen da hoton gangan jikinsu da aka yi printing ɗin kana ganin ɗan adam, amma negative ɗin da da shi aka yi printing ɗin shi kuma shedan ne a wurin. Asali a ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam baya son sharri kuma baya son mugunta, saboda baya so shi a yi masa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal insana khuliqa halu'a. Alaramma.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Na'am.
إذا مسه الشر جزوعا.
Na'am.
وإذا مسه الخير منوعا.
Ɗan adam asalinsa yana da tsananin kwaɗayi na son alheri wa kansa. Don haka idan sharri ya same shi sai ka ji yana yawan ƙorafi da kuka, shi baya so ya same shi. Amma idan alheri ya same shi sai ya riƙe alherin ya hana kowa, shi kuma sai ya ba da sharri. Wannan shine zuciyar shaiɗan. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana son al'umma da rahama. Allah yana son mutane da tausayi da jin ƙai. Dukkan cikin Alƙur'ani in za ka fara karantawa sai ka karanta sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, saboda Allah ya koya mana yadda za mu yi rahama ga junanmu. Yanzu Ubangiji maɗaukakin sarki ba jinsinmu ba ne, shi rabbu ne, mu kuma ibadu, amma yake jin tausayinmu. Sai dai kuma ni abdu, kai abdu, amma bana jin tausayinka. Wannan wani irin shaidana ne? Kai bawa fa, ni bawa, amma zan iya maka mugunta. Ubangiji maɗaukakin sarki da yake da fawa da zai iya dukkan abin da yake so, shi kuma Rahmanun Rahim. Yanzu ba za mu rinka jin tausayin juna, mu zama masu jin kan juna ba? Wannan ne ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ankarar da mu a cikin Alƙur'ani cewa a cikin abubuwan da Allah ya halitta fa akwai masu sharri, akwai miyagun halitta. Mu da kanmu ba za mu iya da su ba wallahi, sai mun nemi Allah ya taya mu faɗa da su. Idan Allah bai taimake ka akan miyagu ba, wallahi ba za ka iya faɗa da mugu ba. Alaramma, bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق.
Sai da Allah Maɗaukakin sarki ya jera sharruka a cikin wannan aya har guda huɗu, amma na farko daga cikinsu shine sharrin abin da Allah ya halitta, wanda Allah bai faɗi wane ne ba. Saboda in dai aka halicce ka da sharri, to ka zama wa mutane alaƙaƙai, sai dai Allahn da ya halitta kaɗai ya iya maka maganinsa. Allah gafarta malam, abin da yake ban mamaki akan ɗan adam shine irtibatat da kuma alaƙat da ke tsakanin mutane, wanda ya fi kowanne buƙatar ya haɗa kan mutane, ya jawo wani ya jikan wani, sai zama a sanadiyarsu ne kuma aka fi nuna tsananin mugunta. Ni a fahimta ta, gafarta malam, asali muguntar mutane ta fi yawa, ta fi fitowa fili a wurare biyar. Mugunta ta farko ita ce mugunta sakamakon addini. Mugunta ta biyu ita ce mugunta sakamakon mulki. Mugunta ta uku ita ce mugunta sakamakon iyali. Mugunta ta huɗu ita ce mugunta sakamakon auratayya. Sannan mugunta ta biyar, mugunta sakamakon abota.
Waɗannan abubuwa guda biyar dukansu suna haɗa ɗan adam da ɗan adam ne, amma a cikinsu aka fi samun mugunta. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu duka duniya akan mu zama ɗan al'umma ɗaya ne, addini ɗaya. Kuma Allah ya ce saboda haka ya halicce mu, ba saboda wani abu ba, sai don saboda mu zo mu yi addini ɗaya, mu haɗu gaba ɗayan mu, mu zama ‘yan uwan juna masu bauta wa Ubangiji shi kaɗai, wanda shi ya kawo mu duniyar, kuma daga baya zai ce mu tattara mu bar masa kayansa. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha. To amma
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
To amma sai ɗan adam ya yi amfani da wannan dama don ya nuna tsananin gaba ga ɗan uwansa ɗan adam da mugunta, saboda ya ce abinda Allah ya ce mun zo duniya don mu yi, ni abinda zan yi kenan. Sai wani kuma ya samu ƙofar da a sanadiyar wannan ne zai nuna masa tsananin mugunta. Don Allah malam, in ka kwatanta irin wannan, ka tuna da cewa Allah zai yi tashin kiyama, ya kake tsammani Allah zai yi da mutumin da ya nuna muguntarsa akan wanda shi ya ce zai yi abin da Allah ya kawo shi duniya don ya yi ne? Tun a farkon duniya har zuwa tsakiya har zuwa a yanzu nan, babu inda ɗan adam ya ga mugunta kamar muguntar da aka yi wa mutum sakamakon addini. Misali ɗaya kawai zan bamu a da a cikin Alƙur'ani: qutila ashabul ukhdud.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Na'am.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Allah ya tsinewa ma'abota ramuka. Su ne waɗanda suka ce su a garinsu ba su yadda a bauta ma Allah ba, su a garinsu ba su yadda a yi imani da Allah ba, kowa sai dai ya zama kafiri. Waɗanda suka ce mu ba za mu taɓa ku ba, ba za mu yi faɗa da ku ba, amma mu ku bar mu mu bauta ma Allah wanda ya kawo mu duniya. Su kuma sauran waɗanda tare da su Allah ya kawo duniyan suka ce in dai za a bauta wa wanda ya kawo mu duniya ne, to za mu kashe ku. Mala, akwai muguntar da ta wuce wannan? Don Allah, in mutum yana addini, akwai wani abu na addininsa da ya taɓa ka kai da ba kai kake yi ba? Kai ba za ka yi ba, ku ƙarata da wanda ya kawo ka duniya, amma sai ka ce ni kuma da na ce zan yi, za ka kashe ni, sai dai in bar duniyar tasa. Wannan shine muguntar ɗan adam mafi muni a duniya, mugunta akan addini. Waɗannan mutanen suka ce ba su yadda da a yi imani da Allah ba. Aka samu waɗansu kuma sun ce mu sai mun yi imani da Allah. Sai suka haƙa rami, suka gina wani wuri kamar stadium, suka zazzagaya ana kewaye ana kallo. A tsakiyar ba ƙwallo za a buga ba, rami aka haƙa, sai aka sa itatuwa, aka sa kirare, sai aka bunka wuta. Annari zatil waqud, wuta mai ci balbal. Sai aka riƙa kawo duk wanda ya ce ya yi imani, sai a ce ka fada da kanka ko a cilla ka ka fada. Haka aka rinka jefa su a cikin wuta. Waɗannan kuma suna kallo, suna shaye-shaye, ana celebration, ana murna, ana ganin su suna soyewa. Su kuma alaiha qu'ud, suna kewaye, suna zazzaune, suna kallo, suna celebration. Allah ya ce ba don komi suka yi wannan ba illa an yu'minu billahi al-aziz hamid. Ubangijin da shine mabuwayi kuma shayabo, wanda shi ya kawo su duniyar, sun ce in wa shi za a bauta to sai dai a shiga wuta. Akwai muguntar da ta wuce wannan don Allah? A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kawai don mutum ya ce shi Ubangiji zai bautawa sai zama hukuncinsa kisa. Misali na biyu, Shine ka dubi tsananin mugunta da aka yi wa muminan farko na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda ba sa da gata a Makka. Ku tuna da abin da aka yi wa Bilal ibn Rabah, yana ƙarƙashin Umayya ibn Khalaf, saboda kawai ya ce ya yi imani da Allah, yana sunansa bawa, bai daina musu aiki ba, bai daina musu aike ba, bai ce musu kuma shi yanzu zai yi taurin kai saboda shi musulmi ba ne. A'a, yana nan a bawansa, zai musu dukkan hidima, amma suka ce bai isa ya bauta wa Allah ba. Saboda mugunta sai a kawo shi a shanya a rana, sai a kawo dutse a ɗora a kan ƙirjinsa, ana dukansa, ana masa azaba, a daki kai, a daki kafa, a daki gangan jiki. Baya iya magana sai dai ce ahad ahad, Ubangiji ɗayan nan, ɗayan nan. Laifinsa shine ya ce ahad. Sai da Abubakar radiyallahu anhu ya sa kuɗi ya saye shi, aka ninninka farashinsa. Shi kuma Abubakar ɗin bai yi haka don yana son komi ba, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba don wani abu yayi masa haka ba kawai, illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la, kawai don ya samu lada a wurin Allah. Amma ka dubi bambanci tsakanin muguntar da alherin. Ku ɗauki misalin Alu Yasir, wani famili ne mai rauni wanda suka bar garinsu daga Yaman, sun zo neman ɗan uwansu, suka zo suka zauna a Makka har Annabi sallallahu ya bayyana. Yasir da matarsa Sumayya da ɗansu Ammar ba su yi wa kowa komi ba, sun ce sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka kamo shi da shi da matar, aka ɗaure su, aka riƙa gallaza musu azaba. Za su wuni ba su ci ba, ba su sha ba, kuma sai an samu tsananin zafin rana. Duk wanda ya je Makka ya san yadda temperature Makka take idan ana zafi. Sannan a ƙasa kuma a irin wannan duwatsu da kwazazzabon da irin wannan duwatsu da kake gani marmaron nan, haka za a shimfiɗa shi, a kife shi, in ya soyu sai a sake juya shi ta baya, har ta yadda in yamma ta yi a ce tashi, ba zai iya tashi ba. Haka aka rinka musu, wallahi sai da tsohon na ya mutu a haka.